Ƙwallon kafa ta Real Madrid ta zama ta farko da ta zura ƙwallo 1000 a raga a gasar cin kofin zakarun Turai. Real Madrid ta yi nasarar doke Shakhtar da ci 2-1 a wasa na huɗu a rukuni na huɗu da suka fafata ranar Laraba a Spaniya. Benzema ne fara cin ƙwallo a karawar kuma ta 1000 da Real Madrid ta zura a gasar zakarun Turai. Daga baya Shakhtar ta farke ta hannun Fernando saura minti 6 a je hutu. Ana tsaka da wasa Karim Benzema ya ƙara ta biyu a karawar, da hakan ƙungiyar ta Spaniya ta ci gaba da jan ragamar teburin na huɗu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Sadd da ke Qatar ba za ta bar Xavi ya motsa a wannan lokacin da yake da mahimmanci a kakar ba, duk da wakilan Barcelona sun je Qatar don kulle yarjejeniya da Xavi. Tsohon ɗan wasan na Barcelona Xavi mai shekara 41 shine ake sa ran zai mai gurbin Ronald Koeman da ta sallama. A makon jiya Barcelona ta kori Koeman kwana ɗaya da ƙungiyar ta yi rashin nasara a hannun Real Madrid a El Clasico a gasar La Liga. Matsayin ƙungiyar a fayyace yake tun farko. Za mu ci gaba da aiki da Xavi, in ji babban jami'in ƙungiyar na Al Sadd Turki Al Ali. Ba za mu iya barin Xavi ya ban mu a wannan lokacin ba da yake da mahimmanci a wannan kaka. Tun ranar Talata wakilan na Barcelona wanda ya haɗa da Rafa Yusi da kuma Mateu Alemany suka isa Doha don tattaunawa da Xavi. Ranar Juma'a shugaban na Barcelona Joan Laporta ya ce sun tuntuɓi Xavi, wanda ya buga wasa 779 da lashe kofi 25 a Barcelona tsakanin 1998 zuwa shekarar 2015. A ɓangaren cinikayyar 'yan wasa, ana sa ran Newcastle za ta nemi tsohon ɗan wasan tsakiyar Liverpool Philippe Coutinho, inda ake ganin Barcelona ta kakara ta rabu da ɗan wasan na Brazil mai shekara 29. Everton na tunanin neman ɗan wasan tsakiyar Real Mallorca Idris Baba mai shekara 25 a watan Janairu. Barcelona za ta nemi ɗan wasan tsakiyar Tottenham mai shekara 24 Tanguy Ndombele a watan Janairu, sai dai aro ake gani kawai za ta iya ɗaukar ɗan wasan na Faransa. Ƙarshen rahoton kenan, Amin Ahmad Muhammad daga fagen wasanni.